Mun ci gaba, ƙasar Rasha za ta sake mana satellite sararin samaniyar mu. Wannan abu alfahari ne ga ƙasashenmu da ma sauran ƙasashen Afirka. To sai ku biyo mu domin ku samu labarin da muka tafi muku da su a yau. Alaikum warahmatullahi fatan alheri, alherin Allah ya kai muku ko ina ko ina kuke faɗin duniya. Wannan abu alfahari ne ga ƙasashenmu na AES da wannan mataki da suka ɗauka na yin satellite. Wannan tabbas tabbas lalle kuna da ƙoƙarin ku ciyar da mu gaba, ku kare mu daga masu tada zaune tsaye. Sai da mu ce Allah saka muku da alheri, Allah kama muku. Kun ji dai sabon labarin da AES, ƙasashen AES suka ɗauka matakin na ce za su saki satellite su ma domin su samu me yake suna rezo nasu na kansu. Kamar kadda in ba ku manta ba, tarihi ya nuna Gaddafi ya so ya yi ma Afirka satellite nata na kanta. An kun lura har yanzu ba mu da satellite mu Afirka namu na kanmu ba mu da. Don haka ba mu iya wani tsaro, ba mu iya maka wani rahotanni na tsaro, ba mu iya samun su. Yanzu in kana da satellite, duk abin da yake faruwa a farfaɗin daji kana ganin shi. Domin naka ne satellite, kai na kake da labarin shi, duk rahoton da ya sauko kai zai kama. Ban san haka kun gane ba. Amma muddin baka da satellite, na Turawa ne. Kenan su ne suke da hurumin su saki abin da za ka gani. Amma in kana da satellite naka na kanka, abin da ya gano kai za ka gane shi. To amma Turawa abin da ya gano sai sun gani sannan mu gani. To kuma 'yan ta'adda su wana suke kasu su ne. Lalle Faransa ba ta niyyar ta kama Nijar tsaro ko ta kama ƙasashen yammacin Afirka tsaro da ta saki mana satellite, amma ƙasar Rasha da yake sun taho da niyya kuma suna son su yi abun, su ne suka ce za su halba satellite sama. An tattauna tsakanin su ƙasashen AES da ƙasar Rasha. Wannan abu alfahari ne ga ma mu 'yan Nijar da ma sauran masu kishin ƙasashenmu na yammacin Afirka, 'yan Afirka. Wallahi Allah kare ƙasashenmu daga sharrin mafinantu masu tar da fitina Turawa, Turawa ne ba wasu ne ba. In ba ku manta ba, a jiya kafafen sada zumunta suna ta yawo da wasu bidiyoka na ministan tsaron ƙasar Burkina Faso da ya fito ya ce wannan ɗan jarida da ya ɓata nan da yake zaune a Nijar, ɗan asalin ƙasar Cote d'Ivoire, ya ba shi mafakar tsaro ko ya ba shi mafaka ta zama, shi ya ɓoye ɗan ta'adda wanda ake nema ruwa a jallo. Ga kenan waɗansu 'yan jarida gurɓatattu su ma suna sa hannu su kama don a lalata ƙasashenmu na Afirka. Allah wadaran naka ya lalace. Iga a shafa da labarin da kuke samu kuna tare da tashar taku mai farin jini ƙasar mu TV. Idan ba ku yi subscribe ma domin samun shirin mu a sauƙaƙe da zarar mun sauke, sai kai ƙoƙari kai subscribe domin da zarar mun sauke shiri sai isar da same ka a sauƙaƙe. Ku sa mana alamar like domin ya isar ga wani shi ma ya gani amfana.